Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, har yanzu muna cikin littafin Nazir wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Ammi ta dakatar da Nusaiba, ta ce babu inda zaki je domin kin fiye min shi. Ta faɗa ƙwalla na ziraro mata. Shiru Nusaiba ta yi tana kallon Ammi na kuka. To ita kuwa me za ta yi? Uwar da ta haife shi ma kuka take da shi balle ita. Tana ɗagowa suka haɗa ido da Musti wanda ke tsaye, idanunsa shi ma sun kaɗa sun yi jawur. Sun daɗe suna kallon juna, sannan ya kau da kai cikin kunci da takaici. Ammi ta riko hannun Nusaiba, ita kuma anti ta riko akwatin, suka nufi sashin Ammi tana rarrashin Nusaiba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi kuwa Nazir yana fitowa cikin tsatsan murna da farin ciki, wanda tunda abin ya faru sai yau ya ji wasai. Tabbas ya ga yadda kamannin Nusaiba ya canja saboda kuka. Ya sani wannan shine abu na ƙarshe a tozarta ka cikin jama'a. Ransa kal suka nufi Abuja, wanda lokaci zuwa lokaci yake sakin murmushi shi kadai, wato abin ya masa daɗi. Ya sani yanzu ya riga da yawa rayuwarta dameji, wanda ko sunansa ta ji an ambata sai jikinta ya ɗau kyarma. A can Zaria kuwa da kwatance suka Wujibo suka isa ƙofar gidan su Nusaiba, wanda lokacin wajen ƙarfe 11 ne na safe. Wurin babu hayaniya, Kawu shine ya shiga gidan da kansa. Inna Fatsima da ke tsakar gida tana sarfe ta ji sallamar kawu kamar a mafarki, cikin mamaki da murna take amsawa. Shi ma cikin murna ya ƙarasa ciki. Inna ta ce, "Yaya, kai ne kake tafe?" Ta faɗa tana riƙe haɓa. Murmushi ya sakar mata sannan ya ce, "Eh Fati, tafiyar ce babu shiri. Ina fatan mai gidan naki na nan." Ta amsa da yana nan. Kawu ya ce, "Yi masa magana, tare nake da." Kafin ya ƙarasa murya ta katse shi tana faɗin, "Ai mun magana, gani ai lafiya." Kawu ya ba shi hannu. A wulaƙance ya amsa yana faɗin, "Gani, ina fata ba shegiyar yarinyar bace ka damun da ita." Ya faɗa yana kallonsa. Inna Fatsima ta ji hawaye ya kwararo mata. Wai yaushe ne mai gidan nata zai koma kallon Nusaiba a matsayin ya kamar kowa? Murmushi kawu yayi yana cewa, "Ko ɗaya, baƙi ne dai suka ce na rako su gunka." Baba ya yi kasake sannan ya ce, "Baƙi daga ina?" Kawu ya juya ya ce, "Ka fito ka gansu mana." Yana gama faɗar haka ya wuce. Baba ya bi bayansa buguzun buguzun yana faɗin, "Bar na je, in ma wani abin ta tafka wallahi sai dai ta tsaya muku a can ku kaɗai." Ya fice, yana fitowa tun daga nesa ya hangi Abba da Alhaji Hassan suna jingina cikin mota. Ko daga yanayinsu da suturin da ke jikinsu, uwa uba tsala-tsalan motocin da suka zo da shi, ya sa baban ya isa wurin cikin rawar jiki, yana gaishe su kamar zai kifa. Abba ya ba shi hannu suka yi musabaha, sannan ya miƙa wa Alhaji Hassan shi ma suka gaisa. Abba ya kalle shi ya ce, "Gonka muka zo, ina fata babu matsala." Baba jiki na rawa ya ce, "Babu, babu Alhaji, bari na ɗauko maka tabarma mu zauna daga can." Ya faɗa yana juyawa cikin rawar jiki, dukkaninsu da kallo suka bi shi. Yana shiga gidan ya hau kwalawa Fatsima kira. A sukwane ya fito jiki na rawa saboda ta san wannan kiran ba alkhairi ba ne. Kallonta yayi yana faɗin, "Kawo tabarma mai kyau Fatsima, wallahi mutane ne suka zo." Sheƙeƙe Fatsima ke kallonsa, yau kuma malam ita yake cewa ta kawo baƙi tabarma? Juyawa kawai ta yi ta koma ɗaki ta ɗauko masa tabarma ta miƙa masa. Ya karɓa yana faɗin, "Fatsima, saruwa don Allah, zan aiko a karɓa." Ya fice da sauri kamar zai kifa. Inna Fatsima ta riƙe baki ta ce, "O ni Fatsima, me malam ya gani yake ta rawar jiki haka?" Ganin ba ta da amsa shi yasa ta ci gaba da aikin da take yi. Cikin rawar jiki ya shimfiɗa tabarma a jikin bishiyar darbejiyar da ke bakin ƙofar gidan. Cikin nutsuwa suka zauna aka ƙara gaisawa. Abba ya kalli baba cikin nutsuwa ya ce, "Mun zo nan ne muna neman aure a wurinka." Ba baba kaɗai ba, hatta kawu sai da ya razana. Alhaji Hassan kuwa ya gyara zama yana ganin abin al'ajabi. Baba ya ce cikin rawar murya, "Wace yarinyar tawa kuma Alhaji?" Kai tsaye Abba ya ce, "Yarka Nusaiba wacce Malam Jibo yake riƙo." Baba ya ce, "To." Abba ya ce, "Ina nemar wa ɗana Nazir aurenta idan zaka bashi." Cikin mamaki dukkanin suke bin Abba da kallo. Shiko ya ƙi ma kallon inda suke. Baba ya ce, "Masha Allah. Alhaji, wallahi na baku halak malak." Abba ya ce, "To masha Allah. Hassan, akwai kuɗi a hannunka?"
Alhaji ya ce, "Eh, akwai." Yana fitowa da su bandar ɗin 'yan dubu-dubu ya ajiye a tsakiya. Abba ya ce, "To ka miƙa sadakin ɗanka da hannunka." Alhaji Hassan bai da ta cewa, illa ya gyara zama ya ce, "To nawa za mu biya?" Baba ya amsa da cewa, "Ku ba da 30 kawai ya isa." Abba murmushi yayi ya ce, "Hassan, ba su 100,000. Allah ya sa wa auren albarka." Nan da nan kuwa ya irga 100,000 cir ya miƙa wa baba. Baba ya karɓa sannan ya miƙa wa kawu yana faɗin, "Kai ya kamata ka riƙe kuɗin tukunna." Abba ya ce, "To alhamdulillah, na ji daɗi. Amma ina neman alfarma mu kammala neman auren yau ɗin nan." Baba ya ce, "Ban gane nufin ka ba, Alhaji." Abba ya gyaran murya ya ce, "Dan Allah ka je yanzu ka sanarwa wanda ya zama dole. So nake na koma gida bayan an ɗaura auren." Gwari ya ɗau shiru, kawu da Alhaji suka zira wa Abba ido. Baba ya miƙe yana faɗin, "To masha Allah, dama me za a jira tunda sadakin ya kammala, bar na shiga gida na fito. Sai mu ƙarasa wancan masallacin, dama a can ake ɗaura wa yaran aure." Abba ya ce, "To babu laifi." Baba da hanzari ya shiga cikin gida yana ƙwala wa Saude kira. Saude ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Mai gida, lafiya kake min wannan kiran?" Baba ya ce, "Miƙo min babban rigata, ɗaurin aure zani." Saude ta ce, "Ɗaurin aure, mai gida, da rana tsaka?" Baba ya ce, "Eh, gyara ki gani, jira na ake yi." Ya ture ta ya shige ɗakin da sauri. Inna Fatsima da ke wanki a tsakar gida tana jin su. A ranta tana maimaita, ɗaurin aure kuma? Ya fito saɓa da babban riga. Sai ga Dare ta fito daga sashenta tana faɗin, "Hayaniyar me nake ji haka, Abubakar?" Baba ya ce, "Dada, yau dai zan ɗaura auren yarinyar nan, kowa ma ya huta." Dare ta ce, "Wace yarinya kuma?" Baba ya wani ɓata rai yana nuna Inna Fatsima da baki ya ce, "Ɗiyar waccan mana da take can tana watsewarta a gari." Dare da Saude suka haɗa baki suna faɗin, "Wani ɗan asara ne zai kwasa?" Baba ya ce, "Wa ma ya sani, ni dai ba za a raba ni da kaya ba? Ko ma ɗan mafiya ne can ta matse mata." Dare ta ce, "Tabɗijan, lallai kam wannan kowane mai tsautsayin ne ban je masa daɗi ba. An kwashi sauran titi." Saude ta karɓe da cewa, "Yo kika sani Dada, ko abokin shashancin nata ne suka gaji da watsewar tasu shine za a yi aure?" Dada ta ce, "Kuma fa haka ne Saude, don babu ɗan arzikin da zai auri wacce ta zama uwar mata a gida." Inna Fatsima da ke sunkuye tana tsiyayar da hawaye, tsam ta miƙe ta shiga ɗaki. Dariya Saude ta sheƙe da shi ita da Dada har da tafawa. Inna Fatsima ta zauna a bakin gado tana maimaita zancen da ta ji wanda ta kasa gane shi, amma koma menene za ta ji a gun yayanta. Baba yana fita ya ci karo da maƙocinsa Malam Sale ya yi masa magana, suka shiga mota sai masallaci. Suna zuwa kuwa ana hada-hada sallah azhar. Su ma alwala suka yi suka bi jam'i. Bayan an kammala sallah, Baba ya matsa ga liman wanda shine ya bada sallar, wanda ya yi masa bayani. Shi kuwa ya faɗaɗa fuskarsa yana murmushi yake faɗin, "Masha Allah, to bari mu sanar." Nan da nan kuwa aka yi sanarwa a lasifika cewa mutane su tsaya, za a ɗaura aure. Cikin abin da bai fi daƙiƙa 20 ba, dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Nazir Adam Galadanci da Nusaiba Sadiq Bunza akan sadaki ₦100,000. Alhaji Hassan shi ya yi wa Nazir walicci a yayin da liman ya karɓi Nusaiba. Cikin farin ciki ɗaurin auren ya tashi, daga nan kuma gida suka mai da baba bayan an sauke duka goro da kwalayen alawa. A yayin da Abba ya ce cikin satin nan za a kawo laifi, yana so zuwa ranar Juma'a Nusaiba za ta tare. Shi dai baba dukkan abin da aka ce to kawai yake cewa, babu gardama. Kawu ya shiga gida, yana shiga ɗakin Inna ta miƙe. Tun kafin ta yi magana kawu ya ce, "Na san me za ki ce, amma kada ki ce komai, domin dukkan abin da kika ji to alheri ne." Inna Fatsima ta ce, "Aure fa aka ɗaura wa Nusaiba, yaya?" Kawu ya ce, "Eh, an ɗaura wa ‘yarki aure, amma kar ki damu, zan dawo tare da Nusaiba da kuma Suwaiba. Duk abin da ke faruwa za ki ji." Dare da Saude kuwa kusan suman tsaye suka yi lokacin da baba ya tsaya a gaban kwalayen alawa ya ɗora 100,000 nan yana gaya musu sadakin Nusaiba ne. Dada a cikin rawar murya ta ce, "Kai Abubakar, duk wannan nata ne?" Ya amsa da eh, kuma sun ce zuwa sati mai zuwa za ta tare. Yana gama faɗar haka ya ɗauki kuɗin yana faɗin, "Dada, a shiga da shi ɗaki, an jima zan zo mu yi magana." Daga haka ya fice. Saude da Dada sun daɗe a tsaye suna mamakin ɗimbin kayan da aka ce duk na Nusaiba ne, wanda kaf cikin 'ya'yan gidan babu wacce aka taɓa kawo kwatankwacinsa. Cikin aminci da farin ciki suka yi sallama. Su Abba suka juya suka koma Kano. Tun a hanya Abba ya tura wa da Ammi text yana ce mata, "Fatima, Nazir dai ya zama mijin mai baƙin jini." Ammi kuwa na ganin saƙon ta rangaɗa guda tana faɗin, "Kamun daidai sadaukin uba." Musti da Nusaiba da ke zaune a gefe suka bi ta da kallon mamaki.
Musti ya ce, "Ammi, me kuma ya faru?" Ammi ta ƙaraso tana faɗin, "Komai ma ya faru Musti. Abba na hanya, mu jira shi." Musti ya mai da kansa kan kujera bai ce komai ba. Ammi ta kalli Nusaiba da ke zaune a ƙasa ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta. Ammi ta dafa ta, ta ɗago tana kallonta, hawaye yana ɗiga a kan kuncinta. Ammi ta sanya hannu ta share mata hawayen tana cewa, "Har abada kukanki ya ƙare Nusaiba. Ki daina kuka haka, ki ɗauke ni a matsayin mahaifiya ba mahaifiyar Nazir ba." Nusaiba dai bata ce komai ba, sai ya da kai da ta yi akan cinyar Ammi. Ammi ta shafa kanta ta ce, "Har ga Allah Nusaiba, son ki nake tsakani da Allah. Kallon ‘'yata nake miki." Nusaiba ta ce, "Ni ma wallahi Ammi ina son ki kuma ina miki kallon mahaifiyata." Ammi ta ce, "To idan haka ne ki share hawayenki ki bar kuka. Tuni Abba ya kammala komai. Wallahi sai Nazir ya durƙusa da kansa ya nemi afuwarki." Nusaiba ta kalli Ammi cike da mamaki. Ammi ta gyaɗa kai ta ce, "Ki yarda da ni my daughter." Cikin sauri Nusaiba ta gyaɗa kai tana ƙara kwantar da kanta a cinyar Ammi. Da la'asar Sabba suka dawo. Tun daga can Alhaji ya yi musu sallama ya wuce gida. Su Abba ba su shigo gida ba sai da suka tsaya suka yi sallar la'asar ɗin. Cike da farin ciki, Ammi ta isa ga Abba. Ba ta yi wata wata ba kawai ta rungume shi tana faɗin, "Barka da dawowa jarumin mijin Fatima, uban tagwayen maza," ta faɗa tana sakin murmushi. Abba ya rungume ta yana faɗin, "Yaushe rabon da a yi min haka? Tun da yaran can suka ƙwace ki shikenan," ya faɗa yana kallonta. Musti da ke ƙoƙarin fitowa daga ɗaki ya yi saurin komawa da baya. Ita kuwa Nusaiba da ke kicin ta ɗauko kulolin abinci za ta kai dining. Ita ma komawa ta yi da baya tana rufe baki. Duk Abba ya gansu amma sai ya basar. Suna rungume da juna suka nufi ɗakinsu. Musti ya fito yana riƙe baki a ransa ya ce, "Tab, lallai Abba da Ammi kun kusa koran mu a cikin gidan nan." Ficewa ya yi ya tafi masallaci. Ita kuwa Nusaiba sai da ta ɓata lokaci sannan ta fito. Ta jera abincin a kan dining, tana kammalawa ta zari hijabinta ta fice ta koma ɓangaren su. Ko da suka haɗu da kawo bai mata wani jawabi ba kuma bai yi mata maganar komai ba. Shi yasa ita ma ta shige ɗaki tana kukan zuci dan abin yana matuƙar damunta. Nusaiba na kwance anti ta leƙo ta ce ta taso Abba yana kiranta. Haka ta tashi tana rangaji ta bi bayan anti. Ko da suka isa falon suka iske Ammi da Abba zaune akan kujera. Musti na zaune a gefe, sai kawu da ke gefe shi ma. Suna shigowa Abba ya kira Nusaiba ya ce ta zo kusa da shi. Babu musu ta isa kusa da Ammi ta zauna. Abba ne ya yi gyaran murya ya fara magana. "To, alhamdulillah, zan fara miƙa haƙurinmu a gare ka Malam Jibo da kuma ke Nusaiba akan abin da marajin yaron nan ya aikata. Wallahi ba da yawunmu ba ne sam, ba mu da masaniya." Bai gama ba kawu Jibo ya dakatar da shi ya ce, "A sha, haba Alhaji, ba sai ka rantse ba wallahi. Idan akwai wanda zai ba da shaidar ka ni ne na farko, wallahi babu komai, sha'anin yara ne kawai." Ammi cikin takaici ta furta, "Wallahi sam yaron nan ba halina ya biyo ba ko ba halin abbansa ba. Ban san ina ya samu mugun hali ba," ta faɗa tana nuna takaicinta. Kawu ya ce, "Babu komai Hajiya, don Allah kar ku sa abin a ranku." Abba ya ce, "Yo ai an gama magana, dan shi ne ya tabbata mai baƙin jini. ‘Yata ki yi haƙuri, na riga da na yanke hukunci, domin kin ga fitar nan da muka yi, to aurenki muka je muka ɗaura." Nusaiba ta ɗago da sauri tana kallon Abba. Abba ya kalle ta ya ce, "Tabbas ke yanzu kina matsayin matar Nazir ne." Dafe kai Nusaiba ta yi sannan ta fashe da kuka. Anti da Musti suka kalli juna cikin al'ajabi. Nusaiba cikin kuka ta ce, "Abba, mai baƙin jinin ka aura masa? Da gaske ne ina da baƙin jini? Domin babu mai sona daga innata sai kuma kawu da anti. Sai ku, wallahi bayan ku ko mahaifina baya sona." Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Ammi ta riƙe ta tana lallashi. Abba ya ce, "Ki daina cewa haka, ya za a yi mahaifinki ya ce baya son ki?" Ya faɗa da alamar tambaya. Kawu ya ce, "Da gaske ne Alhaji. Nusaiba tana cikin jarabtar rayuwa." Nan ya shiga warware musu kaf labarin Nusaiba, wanda kafin ya gama Ammi da Musti suna ta faman sharar ƙwalla. Abba ya ce, "Allahu Akbar, wallahi Allah ne ya zaɓe ki Nusaiba, Allah ya sani ba ni na zaɓe ki ba." Ya faɗa cikin tausayawa yana kallon Nusaiba da ke kuka. Da hannu biyu ya ce ta zo kusa da shi. Ta tashi ta isa gabansa, ta durƙusa, ya matso da ita sannan ya dafa kanta yana faɗin, "Ki karɓi karambanin da na yi miki Nusaiba, na yi miki alƙawarin rayuwa mai inganci. Kuma da yardar Allah sai mahaifinki ya cire ki cikin mafi daraja a cikin 'ya'yansa." Nusaiba ta gyaɗa kai, hawaye na kwaranyo mata ta ce, "Wace ne na ƙi amsar auren nan Abba, ko ne fagatana, ko mahaifina bai damu da ni ba.
Wallahi na amince zan yi biyayya ga mijina har ƙarshen numfashina, ta faɗa cikin raunin murya. Ammi ta taso ta ɗago ta ta rungume ta tana share mata hawaye ta ce, "Wallahi mu ma muna son ki Nusaiba, muna buƙatar ki. Ki min alƙawarin kwantar da hankalinki domin mu ba wa maƙiyanmu kunya." Nusaiba ta ɗago ita ma tana share mata hawaye ta ce, "Na miki alƙawari Ammi, zan baki dukkan goyon bayana." "Na amsa, na amsa Ammi, da hannu bibbiyu kuwa," ta faɗa tana mata murmushin yaƙi. Nusaiba ta nufi gun kawu ta durƙusa tana faɗan, "Ban san da wace kalma zan gode maka ba kawuna." "Bar Nusaiba, kar ki gode min kin ji, ke ɗin ‘yata ce halak malak," kawu ya faɗa yana dafa kanta ya ce, "Allah nake roƙo ya yi wa rayuwarki albarka, ya ɗaukaka ki, ya albarkaci rayuwarki ‘yata." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Nusaiba kam kuka take ba na wasa ba, anti da Ammi suka rungume ta suna share mata hawaye. Kawu ya ce gobe Suwaiba za ta raka ta ta koma gida zuwa ranar tarewar. Abba ya ce hakan yayi daidai. Mu ma za mu gabatar da namu shirye-shiryen insha Allah. Auren ku alkhairi ne. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Cikin fahimtar juna taron ya tashi. Amma Ammi ta roƙi alfarmar a bar mata Nusaiba ta kwana a wurinta. Nan kuwa aka bar wa Ammi Nusaiba. Tana ta faman ƙarfafa mata gwiwa. Musti kuwa Abba haƙuri ya bashi ya ce babu komai, ai shi da brother duk ɗaya ne. Alhaji Hassan kuwa yana komawa gida ya iske Inna Zainaba zaune ita da Jidda da Aisha suna hira. Ya shigo suka yi masa sannu da zuwa, ya amsa ya shige ciki. Tashi ta yi ta bishi yana cire babban rigar tasa. Inna Zainaba ta shigo tana faɗin, "Alhaji, wai ina kuka je ne tun ɗazu shiru? Ko dai da gaske ne hasashen da na yi ya zama gaskiya?" Ta faɗa lokacin take zaune a kusa da shi. Kallon ta yi sannan ya ce, "Wani hasashe kenan kike yi?" "Na yaya ya ƙara aure mana." Dariya ya yi sannan ya ce, "Gaskiya Zainaba baki da kyau. Ke yanzu murna kike yi don kina zaton an yi wa Fatima kishiya?" Ya faɗa da mamaki. Kwaɓe fuska ta yi sannan ta ce, "Yo dole mana, me ake da irin mayu?" Tsaki ya ja sannan ya ce, "To baki hasaso daidai ba, dan Nazir aka ɗaura wa aure." Wani irin hantsilawa Inna Zainaba ta yi ta jiro daga kan gadon, hannunta dafa da ƙirji ta ce, "Wani Nazir ɗin?" Ta faɗa lokacin da idanta suka firfito waje. Cikin mamaki yake kallonta sannan ya ce, "Wani Nazir kika sani? Kin ga ni ba da lokacin shashancinki, a gajiye nake." Yana gama faɗar haka ya faɗa toilet. A sukwane Inna Zainaba ta yo falo tana faɗin, "Ni Fatima za ta ci wa mutunci?" Jidda ta miƙe tana faɗin, "Mommy, me kuma ya faru daga shigarki gurin Daddy?" Inna Zainaba ta ce, "Wai Nazir ya yi aure." Jidda ta dafa hannunta a ƙirji, ta yi dariya ta ce, "Kai Mommy, wallahi har kin sa gabana ya faɗi. Brother Nazir ɗin ne zai yi aure baki ji ba?" Ta faɗa tana komawa kan kujera. Inna Zainaba ta ce, "Da gaske ne, dan yanzu abbanku ya faɗa min. Kin manta abin da na faɗa miki?" Ai da hanzari Jidda ta faɗo daga kan kujera tana faɗin, "Mommy, are you serious?" Ta faɗa tana nuna rauni. Inna Zainaba ta zauna a ƙasa ta ce, "Ban sani ba Jidda, amma abbanku ba zai mun ƙarya ba." Ai Jidda hannu ta ɗora a ka ta ƙwalla ƙara, wanda sai da ma'aikatan gidan suka bayyana. A ruɗe Alhaji Hassan ya fito daga wanka, yana mamakin rashin kan Jidda. Ihu take tana faɗin, "Na shiga uku Mommy, wallahi ba zan iya rayuwa babu brother Nazir ba. Ke kika yi min alƙawarin zama tauraruwa a gurinsa, gashi yanzu wata ta riga ni," ta faɗa tana birgima a ƙasa. Dariya ce ta kama Aisha ta shiga ƙyalƙyalawa. Alhaji Hassan ne ya ce ma'aikatan duk su koma bakin aikinsu. Suna wucewa ya kalli Jidda ya ce, "Kin ci uwarki, sakarya kawai, ashe har yanzu baki yi hankali ba?" Ya faɗa yana nuna ta da hannu, sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi ki fita daga idona, tashi ki bawa mutane wuri, shashasha kawai, a haka Nazir ɗin zai soki? Na tabbata ko Mustapha wallahi ba zai so ki ba, don kowa abu mai kyau yake so," ya faɗa yana nuna ɓacin ransa. Tashi Jidda ta yi tana kuka ta shige ɗaki. Inna Zainaba ta bi shi da wani kallo tana cewa, "Ai na daɗe da sanin tuni Fatima ta baka kasha a ruwa, ko kallon ta bai yi ba, don inda sabo wallahi ya riga ya saba da halin Zainaba." Inna Zainaba ta juyo ta kalli Aisha da ke dariya ta ce, "Anya ke ‘yata ce ta ciki na kuwa?" Shiru ta yi mata sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi ba dan a gida na haife ki ba, da sai na ce an musanya min ki a asibiti." Aisha ta ce, "Mommy, ba wanda ya miki musanye. Kawai ina da bambancin ra'ayi ne da ku. Kai, wallahi na taya brother murna," ta faɗa tana ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Takaici ya ƙume Inna Zainaba, ta ɗauki filon kujera ta jefa mata tana faɗin, "Ke kam kin yi asara wallahi, na bar wa Fatima ki. Tunda na lura ke ma ta wanke ta baki kin sha kamar yadda ta bawa abbanku." Tashi ta yi ta wuce ɗakin Jidda wacce take can tana faman kuka kamar wata ƙaramar mahaukaciya.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Whiteblood Multimedia.